Mai ba da komai Rabbi khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci da ɗawa shugaba. Tsira aminci da ɗawa shugaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Khulafa'ur Rashidin na markaz ku duba, aiki na da'awa ba a kai yasu ba, duk inda muryarsu ba za ta kai ba. Abu Yasir Institute ta rarraba, Abu Yasir Institute ta kai gaba.
ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Muna wa juna fatan alkhairi haɗuwanmu a wannan waje na masallaci mai albarka na wannan ƙungiya da waɗannan masu taimakawa wajen yaɗa abin alkhairi, Abu Yasir. To Allah ya saka maku da alkhairi. Abin da ya sa aka fara da wannan maudu'i, duk aka tsallake, aka tsallake, aka tsallake, aka ce ta kansa za a fara. Sai wata ta sha mamaki ta ce, to me isa ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga tsafta, ga sana'a, ga zamantakewa, ga to wannan duk ya sha kansu gaba ɗaya. In ya tarar da su sai ya baje su. Wannan maudu'in idan ya tarar da su baje su yake yi gaba ɗaya. Ya baje sana'a, ya baje zamantakewa, ya baje rayuwa, ya baje imani da sallah da zakka da azumi, gaba ɗayansu yake bajewa. Isa Allah subhanahu wataala ya nuna cewa babu wani aiki na sharri wanda ya wuce shirka. Ya ce inna shirka la zulmun azim. Ita shirka duhu ne fa, duhun ma mai tsanani, ba ɗan ƙaramin duhu ba wanda za ka yi wawake ka ga abin da kake nema. A'a, la zulmun azim. Sannan a irin wannan lokacin inda muka tsinci rayuwar, muka tsinci kanmu a ciki, kaga baba ya tafi gidan boka ya mallaki ɗansa. Shi ɗansa yake so ya mallaka saboda shi ne jigon gidan, to so yake mallake shi da sai abin da ya ce. Ko uwa ta tafi mallake ‘yarta, ita tana gidan mijinta, ita ma tana gidan mijinta, amma so take ta mallake ta. Ita ce mai mallaka, ba wai ita ‘yar ta mallake mijin ba, a'a, ita uwarta tana neman ta mallake ta, ita ma tana neman ta mallake mijin. Mallakau kenan ko? To idan aka je aka yi sa'a, don ba za a ce rashin sa'a ba, sa'a ce a wajen da ta je don ta saurin ganewa da irin abubuwan da za mu nuna na cewar gashi inda ta tsinci kanta, ga abin da ya faru, sai ta tsinci kanta a wajen ɗan boka ko ɗan bori, na cewa ɗan bokan nan ko ɗan borin nan shi kuma abin da ke tattare da shi na rintan saɓo ne. Saɓo babba shine mutum ya zama boka ko ya zama ɗan bori a ce da shaiɗan yake aiki. Shaiɗan shine mai ziga shi ya ce ga abin da za a yi, ni kuma ga abin da zan ma. Yawwa, ya danganta da inda aka je. Wani a fara daga Daga ɗaya a tafi har inda aka za a tsinci kai. Allah ya kiyashe mu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu da cewa duk wanda ya je gidan ɗan boka ko ɗan bori, abin da aka faɗa masa sai bai yadda ba. An faɗa mata an ce kai, abin nan ba zai yiwu ba. Yawwa, kishiyan nan sai ta zo a tsaye take, sai ta shigo sai ta ce kai, wallahi ƙarya ne, akwai wani wanda na sani yankan wuƙa. To sallarta ta kwana 40 babu. Ba a faɗa mutum an ce ta ranar ba, ba a faɗa mata wadda ta shige ba, an ce kwana 40 ba ta da ita. To wannan ina ya kai ga azaba? Ta daina, ta mutu, ta shiga wuta. A cikin ta kwana 40 ɗinta, in aka ɗiba aka ta je ta yi rashin sa'a aka ɗebi waɗanda suke da kyau, ta shiga wuta. To wannan abin da ya kamace ta daman ta istighfari. To wannan a takaicen takaicewa kenan. Sai mu shigo a ɗan nuna kaɗan daga ciki, tunda lokaci ya ƙure yau, abin sai a hankali. To kada a ga kuma bugu da ƙari. Malam, kafin a warware wannan baƙar jakar, yawa baƙar jaka mai warware da kanki. To sau da yawa ɗansu za su ce, to wannan shi kuma wane ne? Ya aka yi ya sani? Wane dalilin ya sani? Ko da shi ma dai ya ɗan taɓa ne, Allah ya taimake shi ya gudu da ya gane cewar halaka ce. Aka ce to abin ba haka yake ba. Abin yadda yake, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa Huzaifatul Yaman. Ya kasance ya ce mun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sahabbai, ga 'yan uwa da sauransu. As'alun nabi sallallahu alaihi wasallama alal khairi, ana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan alkhairi, wa kuntu nas'aluhu ana sharri, ni sai na kasance sharri nake tambayarsa, ba na tambayarsa alheri sai sharri. In aka zo masu tambaya alheri na ba su saƙo. Yauwa, in an dungura me ake cewa, wani tasbihi ake yi, wace addu'a ce ta tafi tafiya, to da ya ji daga gare wani. Amma shi abin da zai tambaya ya ce in na ga munafiki ya za in gane shi ya manzan Allah? Isa ya zama sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa dukkan ya suke da suna munafukai, duk wani munafiki shi Huzaifa ya san shi. Kuma ya kasance duk wani sharri na yaƙi da kutun gwila da a shiga a fita a kutsa a fita ya sani. Isa da aka zo yaƙin, da aka zo wani yaƙi, malam ko kuke faɗa mana yaƙin nan, kowa ya firgita, ba wanda bai jijjiga ba a Madina. Ga yaƙin cikin gida, ga tashin hankalin cikin gida, ga Yahudawa sun tada ƙaya ƙayar baya, ga kuma kafiran duniya an yo karo-karo an zo an cika Madina, inda in aka rufa wa mutane, in aka rufa wa musulmi, to kwaf ɗaya za a yi masa an gama da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga neman wane ne zai shiga ya jiyo labarin kafirai, abinda suke ciki, me suke ciki, ni da shi a aljanna ka hata ni, amma ba wanda ya iya ɗaga hannu. Ga tsananin sanyi, ga tsoro, ga tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga zagaya can sai ya ga Huzaifa. Tsugune ya ce, Huzaifa, kai ne nan? Ya ce tun da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne nan, ya san ni za a tura. Wata sai ta ce to yaya, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Aliyu zakin Allah, duk waɗannan manya-manyan sahabban, sai kuma a ce Huzaifa ya je ya shiga. Ya san zai iya, ya san zai iya. Shi ba ma ba don Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsoro a lokacin ya kai tsoro ba, to da shi da ma ba sai an ce ka hata ni ba, da an cewa zai shiga zai ce ni ne zan shiga. To wannan shine ya kasance kada wata ta ce ya naga haka. Yawwa, to wannan shine mafita. Irin wannan kayan yanzu, zuba wannan kayan da muka yi a nan da kwashe su wajen wari zai, ya kamata daman a ɗan sa turare a wajen.
Ba don wajen mai faɗi ba ne, in waje ne mai rukuni haka na da tuni kin fara toshe hancinki. To kaya ne wani na ƙazanta, wani in ka taɓa isa ake ɗan ƙoƙarin a ce an ɗan sa hand block. Tam sai ce ɗau, kin zo da ƙwan? Eh, kin zo da ƙwan. To kawo mu gani. To baki ankara ba, shi ya kwance ledar amma ba taki ya kwance ba. Sai ya baki ɗaya ce danƙe. Kamar na ɗazuwan da aka yi, in mutum ya daɗe a hannunsa, abu ya daɗe a hannunsa a danƙe, zai ji yana mai, zai yi ɗumi. Kin fara jin ɗumi? Eh. To dinga kogawa a ciki yana man su jin kurmatin ɗan damasori, man su jin kurmatin ɗan damasori, man su jin kurmatin ɗan damasori, man su. Shi kuma ya riƙe ƙaton carbi yana man su jin kur, ita kuma tana ta shafa, tana ta shafa. Sannan sai ya ce, to ya kike ji? Kin san idan mutum ya ruɗe, in mutum razani ya zo masa, cikinsa fa har ai yana yin ƙulululu ko? Sai ya ji ƙulululu. To wannan ƙululu ɗin kuma in ya sauka sai ya ji kamar an cire masa wani abu nan, ko duk ƙarya ne. Shi daman ya san abin da yake ciki. Sai ya ce to fasa, sai ki fasa. La haula wala quwwata. To kin ga irin ajiyar da aka yi maki. Ga ƙasa, ga tsakuwa, ga atamfarki ce ma. Eh kuwa daman kuwa na ga atamfata an yaga. To daga jiki aka yaga aka yi maki wannan ajiya ɗin. Ga tsakuyoyi ko da layu a ciki, ƙullin magani, hankalinta ya tashi. Ai ajiya aka yi mata, kuma suna nan kusa da ke, kuma waɗansu ma a dangin suna kusa da ƙanin mai gidan ko kuma da shi kansa mijin. Kawai a ce zai zo lokaci kaza, duk wanda ya zo a wannan lokacin shi kenan an haɗa ku gaba da shi. Shi kenan an haɗa ku gaba da shi. Duk wanda ta zo a wannan lokacin shi kenan an haɗa ku gaba da ita. Ya ce to amma yanzu to za a baki mafita. Yawwa, tun da dai kin zo an fara cire waɗannan ajiya ɗin, daman burin daman a fara cire ajiyar. A fara cire ajiyar. Ajiyar ita ce babban matsala. In ba a cire ajiyar ba, to komai ma ba wani aiki da za mu yi hau a kai. Ai ana cewa kamar me? Kamar yankan wuƙa ko? To sai ya ɗauko irin wannan wuƙar, daman tana can, daman ga ta ko ta kwana biyu ba su yanka komai da ita ba. Sai a ɗauko wuƙan nan, sai ya ɗauko ya ce to riƙe nan. To idan ta riƙe, yanka wadda zai yi, in ya yanka ɗaya ba ta hau ba, na farko bai kai na biyu ba, na biyu ya fi na uku, na uku, yawwa, na uku to ya fi na biyu, ya kai can ƙasa, sai ya ce ina, ai abin da sauranmu, ai ba kamar yankan wuƙa ba, ai dole sai kin kawo zakara shekararre guda uku. To daman wuƙar ta daɗe ba yanka komai ba. Uwar gida ta kawo, ta ɗuro menene, ba a ji komai ba. Don haka sai kin kawo zakara shekararre guda uku, da wake-wake da fingi-fingi. To wahalar da za a sa ki neman irin mai wake-wake da mai fingi-fingi da shekara da jan zakara mai farar ƙafa ko mai jan ƙafa, to gwanda ma a faɗa maki kuɗin ki je ki haɗo. Gwanda ma a faɗa maki kuɗin ya je ya haɗo, kamar inda za a ce maki ta je ta siyo doki, to gwanda ta ba da miliyan kaza ɗin a je a siyo da ta tafi siyowa da kanta. Tunda duk wanda ta kawo bai yi ba. An san inda dai masu magani suke. Yawwa, daga na turawan har na kowane scanning kika yi, in ba inda aka ce ki yo ba bai yi ba. Komai ƙwarewarsu. Ko ba haka ake ba? Yawwa. Ta.
A wannan, to kin ga anan za a ci kazarta. A nan shine cin kazarta, a nan za a ci kazarta. To sai ya kasance kuma ta kawo kazar, ta kawo kazar, ana neman to ya za a yi. Can dai an nuna mata an fitar mata da ajiya ko? Nan kuma an nuna mata cewar sai ta kawo wannan sannan za a yi mai yauwa, sannan magani zai fara hawa. Magani ba zai fara hawa ba, ai wukar ma ta kasa ta yanka, an ce kamar yankan wuka, to ta kasa ta yanka. In ta zo daman ya mata washi na gaske, yadda ake mata washi, yadda ta ganta a haka ɗin nan da dauɗarta, to in an wasa ɗin ba zai cire ta daga wannan dattin ba, da reza ake wasa ta gefen. Ko ke ce wuƙar kicin ɗinki kika ga ta dakushe, to in kika sa reza kika yi mata haka, to ta wasu. Yawwa, ba sai ta tafi, yawwa, ba sai an ce da yaro je ka ka waso mana ko a tafi washi ba. To ana sawa sif, yawwa, ana a ce to ke magani fa ya kai, yawwa, magani ya kai yadda ake so ya kai, kamar yankan wuƙa ɗin nan, amma fa da ragowa fa, ai ba za a ƙyale ta ba. Kin taɓa ganin wadda ta fara zuwa ta daina? Ina, ai ba zai yiwu ba. Sai ita ma a sake ɗauko mata alƙalaman nan, a ce wai magautan naki ma wai guda nawa ne? To ita ma ta jefa alƙalama, sai ta ga biyu sun miƙe, ɗaya ya faɗi. A daɗa sawa a cikin ruwan kuma ya yi kala ba komai?
Ba komai.
Yawwa. Ta daɗa sawa a ciki. Ta daɗa sawa, ta ce har da bismillah ba, an sa biyu sun miƙe, ɗaya ya faɗi. Sai ya ce to lalle magautan naki fa suna da yawa, lalle kuma a tsaye suke, amma na ɗaya za mu iya sanin ta inda za a bi, amma je ki sai a samu a waje daman an hura wuta, sai ya ce i bismillah, jefa wannan ƙwayin haka. Tana jefa sai ta ga wuta ta tashi. Me ake yi da shi? Ɓula shi aka yi, daman ya samu sirinji, ya zuƙo fetur, ya zuƙo fetur, ya ɗura a ciki. Da ya ɗura a ciki, sai ya ɗauko super glue, sai ya ɗauko super glue, sai nane ƙofar, sai nane ƙofar, sai nane ƙofar. Ai za ta ji nauyin ƙwai ko? Za ta ji nauyin ƙwai, tana jefa cikin wutan nan, kuma wuta maimakon in ƙwai ne kamata ya me zai faru in ya fashe a cikin wuta? Yauwa, ya ɗan kashe wutar inda ya samu, amma shi wannan tashin wutar zai yi irin ba faɗin nan sosai, sai ta ruɗe. Ya ce to kin gani wannan, waɗannan sai mun san yadda aka yi maka ka da su. Yanzu sai kin kawo kaza. Ita wadda aka gani jakarta ba nauyi kenan. To kullum ita ce a tatsa su ne. Akwai waɗanda aka ware dama masu kawo kayan miya, akwai waɗanda aka ware waɗannan su ne masu kawo kayan suya. Isa kullum wannan ya riƙo kaza, wannan ya ɗan riƙo ɗan tumbi a buhu, wannan ya riƙo wannan, haka haka dai. Wani ma ki gan shi. To irin wannan tana daɗa kawowa, aka sake ba ta ta daɗa jefa guda uku. Tana jefa sai biyu suka faɗi. Ya ce to mun kusa cimma nasara, mun kusa cimma nasara. Za a ƙyale ta ta zauna ne? Ai ba za na ita ma tunda ta zo wajen rashin lafiya, ai ta san ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta zauna lafiya ba. Ita ma ta janyo kanta, tunda dai ta ƙi addu'a, ta ƙi azkar na safe da yamma, ta ƙi ƙul huwallahu da falaki da nasi, ta ƙi ayatul kursiyu, ta ƙi a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. To ta haɗu da irin waɗannan. To shi wannan Wannan wanda ake a zuba fetur, a zuba mai, to in a ƙauye idan mutum yana da kaji, shi maciji yana shigowa ya dinga, sai ya kori kazar. In ta ƙi tashi, mai faɗa ce, to sai ya kashe ta ko ya mata tsartuwa ya makantar da ita, shikenan ya kwashe ƙwan ya shanye ya tafiyarsa. To idan aka je aka samu irin wannan aka saka a ciki, aka sa da fiya-fiya, in ya zo ya sha, to daman sai ya samu waje mai bishiya ya matse cikinsa ya fashe, sannan sai ya samu damar tafiya. To yana matsa in ya fashe, to duk abin da yake kusa da shi ya dinga tsalle yana dukan wajen. Don haka aka yi shi. Su kuma da suka gano, suka ga akwai wawaye waɗanda ba sa son addu'a, sai suka ce to ga yadda za mu. Kun ga dai yadda waye zai ce za a tsaya a dinga yi wa ƙwai aiki? Eh, an baki kawai ki sa cokali kawai ki fasa kawai ki ɗebe, ko ba haka ba ne? To amma ya aka yi aka ce har a menene, a yanka shi, shi za a yanka ba kazar za a yanka ba, a'a, ƙwan ake yankawa. Ƙwan za a yanka saboda me? Ke ma dan a yanka ki a karɓi abin da kika zo da shi. Yanzu in aka rufe shi haka aka sa masa super glue, me zai faru? Shikenan, ba za ki iya ganewa ba. In a cikin ƙirga ne ma, a cikin ya yake da suna, a cikin crate, ba za ki iya cewa ban da wancan ba. Eh, a ƙarshe sai dai a ce ya zube. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Mu sake, ba mu sani ba ko akwai tambayoyi da sai mu sake tsallakawa ga waɗansu abubuwan kuma. Don irin wannan dabaru-dabaru dai suna nan da yawa. In suka ga an gano wannan, wani fa suke sake tsallakawa ba. Yawwa, suka ga an gano wannan sai su sake tsallakawa. Kamar yadda kuke ganin a ce ga allo, to shi ma idan aka sami wani abu ne, yana ina ne? Yawwa, in aka jiƙa shi, ina jin gidan kowa da akwai. To sai a sa alƙalami da ruwansa za a yi rubutu haka. In aka yi rubutun da shi, to duk inda ya bushe aka kara a jikin wuta, sai ki ga yana ƙyalli. Kawai sai ki ga yana ƙyalli, rubutun ya fito. Amma a haka idan aka yi rubutun ba abin da za ki gani. To shine sai a sa gaurashi, sai a sa gaushi, sai a dinga kara ana mun su jin kurmatin ɗan damar sori, mun su jin, kawai sai ki ga rubutu dan lele gashi ya fito. Ya danganta da abin da ake so a ruɗar da ke a jiki. Yawwa, abin da ake so ki ruɗe, to shi za a yi miki. Allah ya kiyashe mu. To malamai, da wannan ne ko za mu yi ‘yan tambayoyi, in kuma babu sai mu ɗora da wani abun kuma. A'a, yawa, yawa, yawa. Ba mai ɗan tambaya? Wata tana tambaya ta ce, to ai akwai waɗanda ake za su ba da madubi, in ka duba sai su ce wancan kake nema, sai ka ce eh, kuma shi ɗin ne. Sai ki ce to wannan babban tsafi kenan, wannan yana tare da aljani kenan. Kuma yana daga cikin tsafi, yana daga cikin tsafi da gumba-gumba da kara-kara da tofa-tofa, wata duk bata san su ba. Kara-kara, tofa-tofa, gumba-gumba, rami-rami, to dukkaninsu shirka ne. Rami-rami, ce wanda ya satar an san ta wace ƙofar ya shigo, ai ta ƙofar can ya shigo, sai a je a danƙi ƙasar wajen. In aka danƙa, to da surkullen da za a yi sai a watsa cikin rijiya ko wani ƙaton rami. To in dai a garin yake sai an gano shi. Yana fitowa daga gida, in dai ya fito daga gida bai isa ya je gona ba. Yana tafiya zai ga, sai ce rami, sai ya dawo, sai dai ya dawo gida ya zauna. To idan aka tashi muguntar, to ba ma wai wanda ya sata don sata ba, a'a, mai zaman lafiya ma zai tafi aiki ma sai a yi masa wannan. Shine daɗin fita daga gida da bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wanda kuke ganin ba komai ba ne, ba lalle ba ne, ba dole ba ne, ba tilas ba ne.
To ya kamata ya zama wajibinmu da ƙin kwanciya da addu'a ƙul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu, da ƙin kwanciya da alwala, da ƙin kwanciya da in an kwanta an manta ba a yi addu'a ba, in aka farka cikin dare a ƙin addu'a, da ƙin a'udhu bi kalimatin lahi tamatin lati allazi la yujawizuhunna barrun wala fajir. Ka kuma in shiga nan malam zai zo ya ƙarasa ta ya ce ƙaiƙayi ko ma kan a'a ban ƙarasa ba, ba ruwana ku da malam in ya zo kan addu'o'in da zai ɗora ku a kai ko malama ita duk ta san wannan. To wannan an fara ne an ce a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, shine sai aka fara da warware da kanki. In kin ƙi yin addu'a ɗin ma to gashi yadda za ki warware da kanki. Muna fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ka ba mu ikon, Allah ka ba mu ikon bi abin da muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah, kun saurari malaminku Malam Yahaya Da'awa, wanda bokaye suke ce masa laƙani da gudajjen boka. Ba don kuma ba, saboda yadda yake warware al'amuransu, kamar yadda kuka gani duka ƙarya ce, wasu siddabar suke yi da wasu abubuwa, gashi nan duka ya nuna muku. To maimakon a ta cin kuɗin mutane, shine ya zo da wannan abin yake tona wa bokaye asiri, shine suke masa laƙabi da gudajjen boka. Amma ba boka ba ne, malami ne ahalus sunna kuma zakakuri wajen da'awa da harkar addini. To saboda wayar da kan al'umma ya sa ya bibi irin waɗannan abubuwa, kuma yake nuna mutane kuskure da kuma kar a ci kuɗinku, wanda ku koma ga Allah ku yi addu'a kamar yadda ya gaya muku. Da fatan kun fahimta. Muna yi malam Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani.
Maso ya ɗan yi break.
Eh, yanzu malam zai ɗan huta kuma sai ya je sai ya dawo ya ci gaba insha Allah. Inda mai tambaya a rubuta tambayoyi da mai tambaya.
Alhamdulillah, mun ɗan dawo, mun ɗan sha ruwa mun dawo. Kamar yadda ya kasance ake cutar da iyaye mata sau da yawa ma hadda mazajen, dan na ga wani babba ne ana sanya shi a cikin jerin manya, dan jagora ma aka bashi ma na wani ɓangare, ya haɗu da irin waɗannan. Ni ina kushe su tun daga sannan ma yake ganin to ya aka yi zan masa haka, in ce zan hana shi zuwa bayan ga malam ya zo, wai shekararsa nawa. To ita irin wannan layar mai kama mai zaɓalɓala a cikin wuta,
To
mai zaɓalɓala a wajen a wuta. Yanzu nan in ya tashi cutar da ita ko ya tashi cutar da shi, sai ya sa ta a kujera ya kusurwa uku, ya ce kuma mutum ya zauna, ya zauna akan mutum ta zauna a kai, sannan kuma ya ɗebo ruwa yana wa min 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 wa min min wa min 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 wa min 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 su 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 kawai ya tofa, sai ya kwara ruwan a ƙarƙashinsa. Mai layar za ta ci gaba da yi tafasa, kuma ƙona shi za ta yi. Kuma a ce idan ka tashi gidanka zai ƙone, idan ka tashi iyalinka za su halaka, idan ka tashi ka rasa aikinka, idan ka tashi. Sai mutum ya gama ƙonewa ko an tabbatar da ya ƙone ɗin yadda ake so, sai ya zauna a gida jiya, sannan kuma a laƙafa masa wani abu. Na ga wanda aka ce ya kawo rago, ya turke ragonsa, sai da sallah aka ce ai rago zai kawo, bai iri kaza iri kaza, ya ce ai ina da shi, aka ce to shi kenan. Da aka ƙona shi aka ce to kuma kar ya fito, kar ya fito sai sati 2. Ya ce to ai daman jiya zan yi. Shikenan kuma aka kai kasuwa aka cinye kuɗin. Shi kuma bai isa ya tambaya ya ce ina aka kai ba. To kun ga wannan duk yana daga cikin su halakar da mutum, su cuci mutum a duniya, su cuci mutum a lahira. Su kuma ga shirintan saƙo suke yi, su ba su daga cikin masu saƙon, masu dabara ne.
Ba halaka suka yi ba, ba su kai munzalin shirka ɗin ba, amma sun zama da kansu sun ce su mushrikai ne. Don haka sai Allah ya karɓa masu. To, malama, akwai tambaya ko?
Malam, wannan suna cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni tambaya ta ita ce, ta yaya bokaye suke iya kama sunan wanda ba su sani ba siya da kan za a yarda da su? Wai su kama sunan wanda ba su sani ba? Kuma ko
Ya yi ma haka. Salamu alaikum. A irin wannan ne da wancan da kun sha mamaki. Allah ya ji kan malam, gashi a zaune. Ana cewa nawa za a bayar don haɗa irin wannan karikicen. Na ce duk abin da aka bayar, saboda iya menene, iya kuɗinka, iya Iya shagalinka.
shagalinka.
Da wannan da kin ga an danki yadda ake yi a san suna. Ki ji an san sunanki daga unguwar da kika to, har da abin da ke damun ki ma za a yi. Kuma daga inda kika zauna, a inda aka baki shimfiɗa kika zauna, nan ƙarƙashin shimfiɗan nan ne za a yi maki magana a ce sannu da zuwa, sannu da zuwa Lami. Kin zo daga gari kaza, kuma dan samun kina son samun ƙaruwa. Masu rintan saƙo waɗanda ba su da shaiɗanin, wadda ma ta maki hanya ma kika zo, to tuni ma ta kawo ma labarin ga kinan zuwa. Ko ma ta ga ga inda za ki shigo, har da in a cikin kuna da yawa sai ta faɗi irin kalar kayan da kika sa, don kar a je a samu kuskure. Masu kuma shaiɗanin na gaske, masu aljanin, su waɗannan a madubi ma kina zuwa za a ce maki waye wancan, waye kike so a kashe, waccan ce ko waccan ko waccan. Ko a cikin ƙatuwar ƙwarya ki ga an leƙa an ce wancan ga ta can tana tafiya, ko ga su can ma ga ta can tana girki. Ita ina za a tsokane a ɗauko wuƙa a ce ina kike so, idon ko hancin ko ina, kuma ana yi inda take haka take a can. In a cikin aka caka, to can ma sai dai ki ji an ce yanzu yanzun nan fa tana cewa wayyo ciki na, shikenan ta rasu. Ba ta azkar. Eh, abin da za a yi ko kuma a kira su ta ce ya sunanta, daga ina take, ana cizgewa. Daman ya riga ya haɗa gama bom ɗin, yana cizge bakin abin ki ga wani hayaƙi ya fita. To ya tafi inda aka aika shi, wance wane, unguwa kaza, gida kaza, kawai ya tafi. Amma gidan ana karanta Suratul Baqara, ba kiɗe-kiɗe, ba liƙe-liƙe, ba ƙaho tare da an cinye kayan daɗin an ba wai ƙaho wai ya gadin gidan. Ba wannan, wallahi ba zai dawo ba. Ba zai shiga ba kai, ba zai shiga ba, sai dai ya dawo. Ta riga kuma ta yi azkar ɗinta na ƙaiƙayi koma kan irin wannan. Malama mai tambaya.
Malama ta.
Malam, wannan take cewa me yasa malam bokaye suke ambaton Allah yayin da suka yi aikin sabo, yayin da suke aikin sabo?
Sai ta ce ya suke ambatan Allah, ai kama suka yi suka ga kin yi kama da mai wadda ta zo, in ba a ce maki bismillahi ba, to ba za ki bi ba, ba za a kama ma kanki ba. Kina zuwa, kina zuwa daman za a ga da me ta zo. Ana ganin eh daga makaranta take. Wani ma Hisnul Muslim ma zai ɗauko miki ƙarewa. Hisnul Muslim zai ɗauko kuma ya buɗa ya faɗi wani abu wanda ya san ba karatun kike ba, da karatun kike ma ba za ki zo ba. Amma tun da ya san ba karatun kike ba, to a ciki zai buɗo kuma ya faɗa miki wani abu, ya ce ai a ciki gashi, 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 kuma ya bismillah ɗin. Amma mafi yawancinsu masu rintan saƙo, don in shaiɗan ya gagara, to baya buƙatar a yi masa bismillah a inda yake. In aka yi bismillah to sai an ba da jizya, sai an biya shi. Yawwa, boka sai ya yi ta waɗansu abubuwan da ya janyo masu. To ga malam nan kuma karatu ya tsinke a gaba a gindin kaba. Allahu Akbar. Ai malam ya zo. Wannan da shi ne yake yin wannan, da sai ku ce gujajjen bokan.
Amma ni tun da koya a yi na yi saboda a yawa to. Da malam ne yake muku wannan jawaban, to da sai kun ga kamar in aka kai ga wani jalli ma haka za a yi maki da hannunki, a ce ungo wani kara ne, a ce kawai shafa hannunki haka, kawai ki ga hayaki na bulbula bulbul bulbul, jikinki ne ma yake hayakin. Ko kuma takardar da muka ce ba cewa muka ƙwallon aljanu ba, sai da muka zuba kika gani. Eh, to shi haka zai yi, kawai ya goga a kansa, dama a kansa ya shafa bakin, kawai sai ya haka, kawai sai ki ga ya fito. Eh, da sunanki wata wadda take tambaya ya za a ga sunaye, to wata sunanta ya riga ya zo, ga ma sunanta ana cewa ɗauko wancan takarda, kina ɗaukowa kawai sai a goga. Da a rabu da boko sunanki zai fito, a ce ke ce wance wane daga waje kaza waje kaza, kuma ki karanta haka ne. Wannan da ta tantance da mai rintan saƙo da mai saƙon. Shi mai saƙon da gaske yake, aljanin yake da shi ga wanda baya yin addu'a. Amma mai rintan saƙon wadda ta kawo ki daman ta san matsalarta, ta san matsalarki, kuma shi za ta je ta faɗawa. Duk abin da kika faɗa, duk abin da kika faɗa to daman yana rubuce a wajensa. Ko a waya ta faɗa masa, ko ma ta je ta, ko tare kuka tafi, ko kuma ta riga ki zuwa, duk ta faɗa maki ga yadda kuke, ga yadda kuke. Ta faɗi yawan ƙannan miji, ta faɗi uwan miji da ƙannanta da yayyanta, ta faɗi masu kawo matsala daga ciki, ta faɗi waɗanda suke sha mata gaba, duk ta gama faɗa masa. In ya tashi shi ma ya san ta hanyar da zai bi duk ya ci kuɗinki. Amma shi mai aljan ɗin, to da aljan ɗin yake, kamar wanda na faɗa miki, na ce ɗebo garin magani ya zuba ya nuna miki, ya ce wancan waye? Ta ce ai wane ne. Waccan wace ce? Wance ce. Wacce kike so a zara wuƙa? Wacce kike so a cire? Akwai wani mai rintan saƙo har yanzu yana Bursin nan, Bursin na nan garin, har yanzu yana Bursin. Ana cewa wance ce ta shiga mun gaba, ya za a yi? Ya ce za a yi maganinta. Ya ce kawo dubu kaza, ya zuba ƙarƙashin shimfiɗa. Shi ya manta za a yi maganinta, kawai sai ta mutu. Ashe ajalin ya kusa, bai komai a kai ba, damar rintan saƙo ne da shi, sai kuma ya zo tadda ajalin saƙo, sai ya tadda ajali, sai ta mutu. Ta ce wallahi ni ba cewa ne ya kashe ta ba, ni cewa ne ya maganinta. To gashi waye aka ce wane ne aka, yaushe kika zo? Ai na baka kuɗi dubu kaza suna ƙarƙashin waje kaza. Ana duba, eh ga ni na ma manta. To ai kuwa sai ka tafi.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
هم فيها خالدون.
Ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir
Online Institute.
كلا لو تعلمون علم اليقين
لترون الجحيم.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.
Wanda kuma ba haka ya kamata a ce sun faru ba.
Ko ma me zai yi, duk abin da ya jajibo kansa za ta ƙare.
Yaron nan ko sai an bi bayansa ne, domin mahaifinsa an ce yana taurin kai.
Kai ka yi maganan nan, ni ma na yi, amma Allah bai sa yaron nan ya fahimce mu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai karantar da ɗan adam.
Addinin Musulunci suna da alaƙa sosai, kamar yadda muka ji cewa Alƙur'ani.
Institute.
Qul qul yadun.
Yasir.
Mas'aloli guda huɗu.
Da ke koyar da halayya Abu Yasir.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
Online Institute.